Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda na muku bayani, zan koya muku yadda za ku samu wayannan kuɗaɗen a affiliate marketing platform ɗin nan, wato na Temu. So in Allah ya yarda, wannan bidiyon zai muku bayani ne A to Z, step by step, yadda kuma za ku yi making wayannan kuɗaɗen da kuka ga na yi making a wannan affiliate marketing platform ɗin ba tare da kun biya ko ₦5 ba, cikin sauƙi. Sannan kuma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, in kuna da question ku yi commenting, sannan kuma ku tabbatar cewa irin kun share ma 'yan uwa domin su ma su samu su amfana. So insha Allah zan muku step by step yanda za ku samu wayannan a kuɗin, yanda za ku join wannan affiliate marketing program ɗin ku samu wayannan kuɗin. Zan na muku step by step da na bi. Za mu yi following steps ne kaman guda takwas domin mu yi making wannan kuɗin. So step 1 shine za mu yi amfani da abin da ake kira AI, wato za ka amfani da ChatGPT, za ka amfani da Gemini, za ka amfani da DeepSeek. Amma a wannan bidiyon zan muku amfani da DeepSeek. So duk wanda ya ga dama kawai zai iya amfani da ChatGPT ko Gemini, but first thing za mu yi amfani da AI ne. So kawai dai a taƙaice wannan bidiyon zai muku step by step ne yanda za ku samu wannan kuɗin. So idan har kana neman kai ma ka fara wannan affiliate marketing din ne, kakka damu, kawai ka kalla wannan bidiyon zuwa ƙarƙashe, kakka bari ka yi skipping kowane part saboda za ka iya miss wani important abu. So a taƙaice kenan, kada cika ku da surutu. Abinda za mu yi kawai, bari mu shiga kai tsaye zuwa step by step yanda kuma za ku fara. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato hanyoyin da za mu bi domin mu yi making wannan kuɗin a affiliate marketing ɗin nan. So kamar yadda kuka sani, wannan affiliate marketing ɗin za mu yi shi ne da AI da kuma Temu da kuma social media namu. So kaga yanzu za ka yi amfani da social media naka domin ka samu kuɗi. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan. So waɗanda suke sabbi ne ko kuma sabbin zuwa wannan channel ɗin ne. So a wannan channel ɗin ina posting hanyoyi ne da ake samun kuɗi kamar su trading, affiliate marketing, freelancing, makamancin haka. Duk wani hanya da na yi testing, tested and trusted, ina dropping nasu a channel ɗina domin kowa ya samu ya amfana. So bana dropping abin da ban yi testing ba. Wanda suka daɗe a channel ɗin sun san me nake nufi. Sai na yi testing abu, na ga ya mun aiki, na samu kuɗi da shi, sai muku dropping nashi. So a taƙaice kenan, kar ku manta, in dai kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe button, kai mana subscribing, ka yi liking, in kuma kana da question za ka yi dropping a comment section. So kan ɓata muku lokaci, abubuwa za mu yi ko kuma steps da za mu bi kamar guda 9 zuwa 10 ne. Su za mu bi domin mu cimma burinmu na wannan affiliate marketing ɗin. Kuma kamar yadda kuka sani, kowa zai iya, Android, iPhone, a'a, mace, namiji, kai kowa zai iya wannan affiliate marketing. Kawai abin da ake so shine consistency, sannan kuma ka bada time naka, Allah da kuma za ka yi making. So zan ba ku hanyoyi kamar guda biyu da za ku yi making kuɗi a wannan platform ɗin ne, platform na Temu ne. So za mu yi amfani da AI da kuma Temu ne domin mu samu kuɗi. So a Temu ɗin kuma hanyoyi guda biyu ne za ku yi amfani domin ku samu kuɗi. Na farko shine affiliate marketing, na biyu kuma zan yi muku dropping nashi a ƙarshen wannan bidiyon. So a taƙaice abubuwan da za mu bi kamar guda takwas ko kuma, sorry, guda 10 haka. Na farko shine ka samu wannan PDF ɗin. Wannan PDF ɗin shi za mu bi. Kun ga na yi dropping steps ɗin, na yi highlighting steps da za mu bi domin mu samu kuɗi ɗin, haka ne. So in baka da PDF ɗin nan, abin da za ka yi shine kawai ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga link ɗin Telegram channel ɗina. Ka je Telegram channel ɗin, za ka ga na yi dropping PDF ɗin, na yi tagging nashi. In kuma baka ga link ɗin ba, kawai abin da za ka yi, ka je Arewa TV misali, za ka je yanarewatv.com, gashi nan, ka je arewatv.com zai kawo ka wannan pejin. So ka je Telegram channel ɗina, gashi nan, kawai ka yi clicking wannan wurin. In ka yi clicking wannan Yan Arewa TV Telegram channel, in ka yi clicking zai kai ka Telegram channel. So ka yi downloading wannan PDF ɗin domin shi za mu yi amfani da domin a step ɗin su zo mana da sauƙi. To kamar yadda kuke gani, ga PDF ɗin nan, ga PDF ɗin nan kana gani, wannan shine PDF ɗin wannan, how to make money using DeepSeek and AI steps. So ka yi downloading PDF ɗin, kawai ka yi following namu. Step na farko kenan. Step na biyu da za mu yi amfani da shi ne ka samu wannan DeepSeek ɗin. So a taƙaice, kada in muku suggesting dole dole sai abin da na yi amfani da shi ne za ku yi amfani da shi. Kawai mu kam dai za mu yi amfani da AI ne. Za ka yi amfani da ChatGPT, za ka yi amfani da DeepSeek, za ka yi amfani da Gemini, za ka yi amfani da Ask AI. So kowane irin AI za ka yi amfani da shi, amma ni a wannan bidiyon zan yi amfani da DeepSeek ne. Wanda ba su san menene AI ba, AI ana kiran shi artificial intelligence ne, wato kamar robot ne wanda ke iya taimaka ma a abubuwa, ko kuma ce kamar yin write up, video creating, duk wani abu dai da ka san ana iya yi, ɗan adam na iya yi, to robot ɗin ma na iya yi. So su ne AI. So ana amfani da AI kwanan nan ana making kuɗi sosai. So ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da shi ana making kuɗi kenan. So za mu yi amfani da DeepSeek. Ta yaya za ka samu wannan DeepSeek ɗin? In ka ga dama ka yi amfani da ChatGPT, na gaya muku kowane AI za ku yi amfani da, amma ni kam zan yi amfani da DeepSeek ne. Abin da za ka yi kawai shine ka je Play Store ko App Store naka.
In ka je Play Store ko App Store, kawai ka yi searching DeepSeek, gashi nan kana gani. Wannan sunan kenan. In kuma kai za ka yi amfani da ChatGPT ne, ka ga dama ka yi amfani da shi, babu wani matsala. Kawai ka yi installing wannan DeepSeek ɗin. So step na farko kenan. Step na biyu shine wato za mu yi creating social media account. In kana da social media already, za ka yi amfani da shi, in kuma baka da shi, za ka yi creating social media account. So yanzu affiliate program da za mu riƙa yi ma Temu ne. Temu, kun san Temu ai, kuna ji ana Temu, irin su Jumia, su Amazon. So Temu, za mu yi affiliate program ne ma Temu, suna biya sosai maganar gaskiya. Na nuna muku earnings ɗina ai. So yanzu za mu yi musu affiliate marketing ne. So zan muku suggesting, idan kana da social media already, za ka iya promoting using social media naka. In kuma baka da social media, ka buɗe sabon social media. So a taƙaice zan baku wani trick. Trick ɗin da ni nake amfani da shi shine duk wani affiliate program da nake so na ina buɗe mai a page nashi ne daban. Misali yanzu Temu affiliate program ɗin da nake, na buɗe ma Temu page nata ne daban, wato kaman TikTok haka, irin Facebook, a YouTube kuma makamancin haka. Zan buɗe misali in sa mai suna Temu product ko kuma Temu cheap product misali, ina fatan kuna ganewa. So yanzu za mu yi choosing name ma a social media account da za mu buɗe, kamar YouTube. Za mu buɗe YouTube don wurin ne za mu yi posting a link namu da makamancin haka, da kuma abin da ya shafi a affiliate namu. Za mu yi amfani da YouTube, za mu yi amfani da TikTok, za mu yi amfani da Facebook, wurare guda uku nan. So na farko za mu nema suna, kai za ka iya searching suna. So in kana so ka samu suna, za ka iya zuwa wurin AI DeepSeek. Gashi nan na baku prompt da za ku yi amfani da. Misali yanzu nan ga prompt ɗin nan, za ka yi copying nashi kawai. In dai ka yi download wannan PDF ɗin, kai ka yi copying wannan prompt ɗin. In ka yi copying nashi, sai ka je wurin AI ɗin. In ka je wurin AI, za ka ce mai ya baka sunan. Yanzu gashi nan na shigo wurin AI ɗin. In kai sabon shigowa wurin AI ɗin ne, kawai za ka yi register ne da email naka kawai, shikenan, free ne. So a taƙaice gashi nan za ka yi pasting wannan. Kun ga na ce, "Hey DeepSeek, consider yourself a social media expert, especially in the areas of getting a lot of views and sales. I want to promote product on Temu as an affiliate partner on social media. Recommend 10 unique names for this business." Ka ga yanda yake, kawai sai ka tura ma AI ɗin. So in ka tura ma AI, za ka ɗan bashi seconds, zai ɗan yi searching, kawai zai ma dropping names. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya turo, ya nuna mun name Temu Treasure Trove, gashi nan, gashi kun dai gani, Discount Dynasty, Temu Cash Flow. Kun gani, ga sunan dai ya bada suna. So sai ka zaɓa cikin sunayen nan wanne kake so ka yi amfani da shi. Yanzu bari mu ɗauka misali, zan ɗauki wannan The Temu Plug ko kuma The Temu Cheap Products ko kuma The Temu Plug. Kai ma za ka yi tunani, ba dole sai ka je wurin AI ba, but mu amfani da AI ne so da abin ya zo mana da sauƙi. Za ka iya zuwa The Temu Plug ko kuma The Temu Product ko kuma The Temu irin, kun gane dai, tunda Temu ne muke affiliate program na Temu ne. Yanzu mu kaddara mun samu suna, abu na farko kenan. Mun samu steps guda nawa? Na biyu ko na uku kenan ko? Yanzu bayan mun gama da wancan step ɗin samun suna, menene za mu bi next? Step na gaba shine ka samu affiliate program account na Temu. Ba lalle ne ka san yadda ake samun affiliate program ba, amma na zo muku da shi da sauƙi. Kawai za ka iya samun affiliate program account ko da kana da Temu account already, abu ne mai sauƙi. In ma baka da Temu, duk abu ɗaya ne. Kawai abin da za ka yi shine ka samu affiliate program account nasu domin su biya ka. Kuma abin da nake so ku sani shine idan ka buɗe Temu, wato ka samu affiliate program account nasu, farkon shigowanka za su baka kuɗin da ya kai kusan 7,000 ko 7,500 za su baka kuɗin. So wannan kuɗin za ka iya duk wani commission da ka samu har yayi topping up, ka iya withdrawing. Kuma withdrawal limit na withdrawal maximum, minimum withdrawal nasu 20,000 ne. So in kana affiliate nasu, 20,000 zai zo ma da sauƙi, samun 20,000 zai zo ma da sauƙi matuƙar ka bi steps ɗin nan. So ina fatan kuna ganewa. So yanzu shine menene next step ɗin? Mu samu affiliate program account. Ta yaya za mu samu affiliate program account? So a wannan PDF ɗin za ku ga na sa link a nan. So za ka yi ɗauko link ɗin nan, ka je ka saka a browser naka, ko kuma ka yi clicking wannan wurin kawai. In ka yi clicking nashi, automatically zai kai ka zuwa affiliate program na Temu. Idan kuma baka da, ba za ka iya clicking link ɗin ba, ka yi copying wannan link ɗin. In ka yi copying nashi, sai ka je browser. So yanzu bari in ɗauki misali ko zan yi copying wannan link ɗin ne. In na yi copying link ɗin, gashi nan na yi copying nashi ko, to zan shiga browser ɗina. Kowane irin browser kake amfani da shi, either Safari ne, a'a Chrome ne, kowane irin browser, kawai ka je browser naka ka yi pasting wannan link ɗin da ka yi copy. Idan ka yi pasting, sai ka je go. Yanzu zai yi loading. Kun ga ya kawo ka nan wurin, haka ne? Zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan already, idan kana da Temu account, zai ce ma ka yi login. Yanzu ka yi accepting all kawai kamar yadda kuke gani.
Join affiliate now to get menene, kawai zaka je get now. Idan ka je get now, yanzu zai ce ma ka yi registration. Matukar baka da account already, kawai ka yi registration. Kuma kana da account, zaka iya login kawai. Ina fatan kuna ganewa. So zaka iya amfani da email, zaka iya amfani da phone number. So registration ba wani wahala ba. Kawai ka sa email naka ko phone number. In ka sa email ko phone number, sai ka yi registration ko kuma ka yi login. Gashi nan, misali na sa phone number ɗina, kawai zan yi clicking continue. Idan na clicking continue, kamar yadda kuke gani, za a tura mun OTP zuwa phone number nan da na saka. To ka duba phone number ka, an tura ma OTP, kawai ka kwasa OTP ka saka a nan wurin. Kamar yadda kuke gani, na saka OTP ɗin, zai yi redirecting ɗina zuwa Temu Affiliate Program. Gashi nan kuna gani. Yanzu me za ka yi? Kawai kai claiming wannan 3000 ɗin, sun baka 3000 for free na farko kenan. So abin da za ka yi shine ka je got it kawai. In ka je got it, me za ka je? Ka je got it kuma. Ka je got it, ka yi canceling wayannan gabaki ɗaya. So yanzu kamar yadda kuke gani, za su sake baka 4500 naira. Me za ka yi su baka 4500? Kawai abin da za ka yi shine ka yi clicking, ka yi sharing wannan link ɗin. Misali yanzu ka je ka yi clicking WhatsApp. Ka yi clicking WhatsApp, sai ka je WhatsApp ɗin da kake so ka yi sharing. Kawai in ka je WhatsApp naka, ka yi selecting wanda kake so ka ma sharing. Kawai ba lallai ne sai ka yi ma mutum sharing dole dole ba. Kawai ka je WhatsApp ka yi sharing. In ka yi sharing, yanzu me za ka yi ne? Sai ka koma baya, ka koma baya, ka koma wurin Temu ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ka yi cancelling wannan. Kaga sharing kawai da na yi, kuɗi na koma 7500 naira. Ina fatan kuna ganewa. So yanzu na samu 7500 naira, haka ne? So yanzu kamar yadda na gaya muku, akwai hanyoyi guda biyu da zaka samu kuɗi a wannan affiliate marketing ɗin, kuma duka hanyoyi guda biyun nan ni ina amfani da su, kuma zaka ji daɗin su. Ina fata kuna ganewa. Hanya na farko shine affiliate program ɗin wanda zamu koya a wannan tutorial ɗin. Hanya na biyu kuma shine referral. Hanya na biyu shine referral program nasu. So referral program nasu, wani irin referral program? Ka yi referring affiliate, ya kiran su irin affiliate partners. Yanzu misali za ka zo nan wurin, in ka zo kana so ka samu kuɗi a affiliate nasu, ko za ka je invite affiliate ɗin nan. In ka je invite affiliate, kamar yadda kuke gani, in kai inviting mutum ɗaya, in kai inviting mutum ɗaya, kamar yadda kuke gani, ka je continue kawai, duk wayannan pop-ups ɗin ka share su. Ina fatan kuna ganewa. In kai invite mutum ɗaya, za su baka 6000 naira. In kai invite mutum biyu, za su baka 6000 naira. So three, sometimes kuma za su baka 3000, depending on mutanen da kai inviting. So za ka iya withdrawing kuɗinka ne da zaran ya kai kuɗinka ya kai 20,000 naira. Kamar yadda kuke gani, yanzu kana da 7500. So samun 20,000 ba zai zama ma abu mai wahala ba. Ina fatan kuna ganewa. Abin da za ka yi shine, na farko, kamar yadda na gaya muku, za ka yi samu wurin referral. Kawai in kana da family, friends, ko kuma kana da social media ko makamancin haka, za ka iya zuwa ka yi inviting nasu. Ta yaya za ka invite nasu? Ka je invite affiliate, invite affiliate. So duk wani affiliate da ka yi inviting, za ka samu commission, za ka samu commission. Shi ma wanda ka inviting zai samu commission. Ina fatan kuna ganewa. Banda wannan kuma, duk wani sales da shi ya samu as an affiliate program nashi, za ka samu commission. Misali ya yi selling product, sai ya samu affiliate commission na 20,000 naira, kai za ka iya samu maybe a baka 5,000 ko kuma a baka 3,000 ko 1,000 ne, za ka riƙa samun commission dai. So hanyoyi guda biyu da ake samun kuɗi a wannan affiliate program ɗin, kuma kamar yadda na gaya muku, ina amfani da duka bibbiyun. Ina fata kun gane magana na. So yanzu back to our tutorial. So me za ka yi next? Yanzu mun samu affiliate account. So bari in baku short glimpse na wannan affiliate abin nan program ɗin. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan kai clicking nan zai kawo ka home, wurin da zaka ga kuɗin da kake da shi da wurin da zaka yi withdrawing. Yanzu na yi clicking withdrawal, kamar yadda kuke gani, ba zan iya withdrawing ba sai kuɗi na ya kai nawa? 20,000 naira. So 20,000 ne minimum da suke withdrawing. In kuɗin kai 20,000, zaka iya withdrawing, kuma samun shi ba zai zama wahala ba, Allah ya yarda, matuƙar dai ka bi irin processes ɗin kuma ka yi making effort. So a taƙaice kenan, 20,000 shine minimum withdrawal, kuma zaka iya withdrawing ne zuwa PayPal account. PayPal kaɗai suke accepting. So kamar in yanzu ka samu affiliate program na abin nan, affiliate commissions naka, kana so ka yi withdrawing, baka da PayPal, zaka iya tuntuɓa na. Za ku iya tuntuɓa na, ina sayan PayPal fund. Kawai za ka sa PayPal ɗina ne, an turo ma kuɗi, ni kuma tura ma naira. So ina wannan gabaki ɗaya, wayanda suka sani sun sani. So a taƙaice kenan. Yanzu me za mu yi next? Me za mu yi next? Yanzu ka zo wurin influencer ɗin nan, misali kai kana da users, kana da social media inda kake da account sosai, wato kana da users.
Kana da followers haka, za ka yi amfani da shi. Kawai za ka yi authorizing followers naka ne. Kawai za ka yi amfani da YouTube, TikTok ko Instagram, duk wanda ka yi amfani da, kawai za ka yi authorizing ne, za su baka 139,000 naira. So 139,000 naira ɗin za su baka aswa kai ka zama kamar partner nasu kenan. Yana daga cikin kuɗin da na yi withdrawing nema. So a taƙaice kenan, wannan na biyu kenan. So in ka zo wurin invite friend ɗin nan, wurin invite friend ɗin nan ne shine za ka yi inviting affiliate friends, ba wai inviting normal user ba, a wayanda za su zo su yi promoting product nasu shine wannan. Sai abu na uku, na huɗu shine wurin hot items ɗin nan. Hot items ɗin nan, nan ne zaka zo ka ga product da zaka riƙa promoting, product da zaka riƙa promoting. Ina fatan kun gane. So wayannan product ne zaka riƙa promoting, zaka yi searching product ma wayanda zaka yi promoting. So a taƙaice kenan. Yanzu bari mu koma ga steps namu. Yanzu kamar yadda kuke gani, mun samu 7500 naira just registration da muka yi. So yanzu ta ya za mu samu yayi completing? Shine za mu riƙa promoting product. Dama affiliate marketing kenan, promoting products. Kuma kamar yadda na gaya muku, ba sai kun je kun yi ads ba, zan koya muku strategy da nake amfani da shi. So strategy din shine ai da ka yi amfani da TikTok, Facebook ko YouTube. Fatan ku gane, TikTok, Facebook ko YouTube. So in baka da YouTube account, za ka yi creating YouTube account, dan shi ma yana taimakawa sosai. Za ka yi creating YouTube account. Ta yaya za ka yi creating YouTube? Kawai is very simple. Kawai ka shiga YouTube, sai ka je wurin create account. Bari ku ga. To misali baka da YouTube channel, in ka shiga YouTube kawai za ka zo wurin da za ka yi plusing account. Idan ka zo kawai sai ka yi clicking akan email naka. Kai clicking email naka, za ka ga automatically email naka, Gmail naka ko automatically shikenan kana da YouTube account. Kawai za ka zo wurin nan, in ka zo wurin nan sai ka je wurin create YouTube account. Ta yaya za ka yi? Kawai ka sa user sunan da kake so, ka sa sunan da kake so, ka je wurin create channel. Misali yanzu ka sa image, ka sa suna, maybe sunan da muka sa shine Temu products, Temu, bari mu sa, maybe mu sa Temu products ko kuma Temu cheap products ko cheap product. Misali in je save, sai in je handle Temu cheap product, sai in je create channel. So yanda za ka yi creating channel kenan, bai da wani wahala. Yanzu kamar yadda kuke gani, na yi creating channel automatically. In kuka gani, Temu cheap product sunan channel ɗin kenan. Zan iya uploading video, zan iya komai. Ina fatan kun gane. In na zo wurin your videos, za ku ga cewa ba ni da komai a wurin nan. In na zo wurin plus icon ɗin, zan iya uploading videos. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan, na yi creating YouTube channel. So wayanda ba su da YouTube channel za su iya creating YouTube channel. So na farko kenan. Na biyu, ka yi creating TikTok account. Na san mafi yawa an san da za a yi creating TikTok account, ba sai na koma wurin ba. Na uku shine ka yi creating Facebook account. In kana da Facebook kuma, za ka yi amfani da Facebook naka automatically, ba wani abu ba ne. So yanzu mun wuce part 4, wato step 4 kenan. Step 5 shine ka yi choosing product da kake so ka yi promoting. Ka yi choosing product da kake so ka yi promoting. Product da kake so ka yi promoting. Ta yaya za ka yi choosing product da kake so ka yi promoting? Kawai ka je ka koma Temu ɗin, ka koma browser naka, ko kuma app ɗin kake amfani da shi, ka koma app ɗin, ka je misali yanzu nan ka yi closing app ɗin. In kana so ka koma, kamar yadda kuka gani, wani ya cire 35 million naira. Kuma wannan ba wai fake ba, real ne. Yes, real ne. Kun ga wani ya cire 11 million naira. So a taƙaice kenan, a taƙaice dai yanzu in ka shiga wurin product ɗin, in ka shiga wurin Temu ɗin, in ka zo wurin Temu affiliate platform ɗin, misali yanzu zaka iya cewa maybe baka san yadda zaka yi ka koma nan ba, sai ka je ka yi clicking link. Ba sai ka je ka yi clicking link ba. Kawai ka shiga Temu app, ka yi downloading app nasu, ka yi login da email and password ɗin da ka yi register wannan affiliate program ɗin. Da zaran ka yi login, abin da za ka yi kawai shine wurin search bar nasu sai ka yi searching affiliate, automatically zai redirect naka zuwa affiliate page ɗin. Ina fatan kuna ganewa. Da zaran ka yi searching affiliate, zai kai ka affiliate page. Wannan word ɗin za ka yi searching, wannan word gashi nan suka ce ma search, gashi nan kaga suka ce "Search affiliate on Temu to access your affiliate page." Kawai searching zaka in kai searching affiliate, automatically zai redirect naka zuwa wannan affiliate page din. Da zaran ya kawo ka nan, me muka ce? Muna neman product da zamu yi promoting. So abin da zaka yi shine zaka click wurin hot products ɗin nan, hot product. In ka zo wurin hot product, kawai ka nema product da kasancewa irin za a siya, product da kake ganin za a iya siya. Kamar yadda kuke gani, wannan ainihin kuɗin shi, kun ga wannan wayan yanzu ainihin kuɗin shi 100 and sorry, 169, amma nawa? 100, 169. In ka sayar da wannan wayan 169, kana da commission na 50,000. So daɗin wannan affiliate na Temu kenan, za su gaya ma commission da zaka samu. Misali yanzu nan Wannan tablet ɗin, in ka sai da wannan tablet ɗin, za ka samu wannan commission ɗin. In ka sai da wannan, za ka samu wannan commission. In wannan aka siya, kana da wannan commission ɗin. So affiliate nasu ana samun kuɗi sosai kamar yadda na gaya muku. Ba irin affiliate program za a ce wai in ka sai da abun 100,000 za ka samu 1,000. A'a, wannan za ku gani, gashi nan kuna gani, in ka sai da abun 20,000 kana da 6,000. In ka sai da, gashi nan, ga dai product nan, wannan mashin, in ka sai da shi 103 za ka samu 31,000. Ba wai za ka ce ma mutum ya siya ba ne, zan nuna muku yadda ake yi. Ina fatan kuna ganewa. Ga su nan dai kuna gani, in ka sai da wannan wayan za ka samu 49,000. So wayannan affiliate nasu ana samun kuɗi sosai, ana samun kuɗi sosai. So abin da za mu yi shine za mu yi selecting product da muke so mu siyar. Kaga kaman wannan abun nawa ne? 500,000. In ka sayar da shi kana da 150,000 naira. So a taƙaice kenan. Yanzu misali za mu je mu ɗauki bari in sa wanne za mu ɗauka yanzu? Bari mu ɗauki wannan, ma san ma me za mu ɗauka ba, amma bari in ba ku tips and trick na affiliate program. Duk wani affiliate program ko, duk wani affiliate program, the cheaper the product ko, the easier you get it sold. Ba san ko kun gane magana na ba. Idan product na da sauƙi, za ga ana siyan shi sosai. So za ka yi promoting product, kar ka ce wai kai za ka yi promoting dole sai product so da kaga commission na da yawa ka ce shi za ka yi promoting. A'a, ka yi promoting ƙananan product, ka yi promoting manyan product. Duk wanda Allah ya baka sa ka samu ka siyar, za ga cewa kana da commission dai sosai, kuma an fi siyan ƙananan product. Yanzu za mu ɗauki misali, za mu ɗauki wannan product ɗin. Wannan product ɗin, kawai ka yi searching product, wannan product ɗin za mu ɗauka. Ta yaya za mu ɗauke shi? Za ka yi clicking nashi. In ka yi clicking nashi, automatically zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, me za ka yi? Kamar yadda kuke gani, ga product ɗin nan. Me ya kamata ka yi a nan wurin? Me ya kamata ka yi? Abin da za ka yi shine za ka yi downloading images ɗin nan. Images ɗin yanzu ka ga wannan yanda yake, kawai ka yi save image. Za ka yi long pressing nashi ne sai ka yi save. Wannan shi ma ka yi saving nashi. Wannan ka yi saving nashi. Ko da guda huɗu zuwa biyar ka yi saving, ba wani matsala. Ka yi saving wannan shi ma. Ka yi saving kamar yadda kuke gani, ka yi saving. Irin misalin product kenan. Ina fatan kun gane. Yanzu wannan bidiyon ma in ka ga dama za ka iya saving nashi, in ka ga dama za ka iya saving image na video ɗin. Yanzu mun yi saving images kaman guda biyar. Abu na farko da za mu yi kenan. In ka yi wayan nan gabaki ɗaya, me ya kamata ka yi? Za ka je back. Za ka je back. Ina product ɗin yake? Ga shi nan ai. Shi ne nan ko? Yawwa, ga shi nan, ga product ɗin. Sai ka yi clicking share item. Da zaran ka yi clicking share item, automatically zai kawo ka nan. Me ya kamata ka yi? Ka yi copying link ɗin. In ka yi copying link ɗin, yanzu muna da how many steps? Mun yi copying link na product da muke so mu siyar. Na manta ban ce ku yi copying sunan product ɗin ba. Shi ma product ɗin za ka yi copying sunan shi. Za ka yi clicking nan wurin, ka yi copying sunan product ɗin gabaki ɗaya. Ka yi copying sunan product ɗin. Yanzu na yi copying sunan product ɗin shi ma gabaki ɗaya. So yanzu menene za mu yi? Bari mu je next step ɗin. Yanzu bayan mun samu product da muke so mu yi promoting na affiliate program namu, mun samu product guda ɗaya, haka ne? So yanzu menene za mu yi next? Yanzu za mu yi creating advertisement ma product ɗin. Ta yaya za ka yi creating advertisement ɗin? Akwai hanyoyi da yawa da za ka iya ka yi creating advertisement ɗin. Za ka yi creating advertisement ɗin na image, za ka yi creating advertisement ɗin na video, but I always recommend video advertisement dan ya fi selling, kuma an fi samu commission da video advertisement, an fi samu sales. So video advertisement za mu yi creating. So hanyoyi kuma da za ka yi amfani da shi ka yi creating video advertisement kaman guda biyu ne. Na farko, za ka yi amfani da AI. Za ka yi amfani da AI ka yi creating. AI zai iya ma generating, amma ba wannan AI ɗin ba, ba ChatGPT ba, ba Gemini ba, ba DeepSeek ba. Akwai AI da ake kira Visme, amma wannan maganan gaskiya za ka sha wahala wurin creating. So a taƙaice dai za mu yi amfani da Canva mu yi creating video product advertisement na abin nan, na abin da muke so mu yi promoting. Kawai in baka san menene Canva ba, Canva wani application ne wanda ake yin amfani da shi ana creating, ana graphic designing, ana video editing, ana logo designing da makamancin haka. So Canva za mu yi downloading. In baka da Canva, ka je Play Store ko App Store ka yi downloading Canva. Kawai in ka je Play Store ko App Store ka yi downloading, ga Canva nan, ka yi downloading nashi. In ka yi downloading nashi, ka yi registration, bai da wani wahala. Kawai ka sa email naka ka yi registration. In ka yi registration, sai ka.
Kamar yadda kuke gani, Canva nake amfani da shi nake creating advertisement ɗina da abubuwa dai haka, da irin graphics design da su thumbnail ɗina da duk wani design da zan yi creating ma channels ɗina kuma kamar haka da Canva nake so. Yana da sauƙin gaske, sannan kuma is free. Za ka iya subscribing for premium nasu, but is free, maganan gaskiya. So a taƙaice kenan, in ka shigo Canva ɗin, za ka yi creating video advertisement ma wannan product da kake so ka yi promoting. Ta yaya za ka yi creating? Template za ka nema. Kawai abin da za ka yi shine ka yi clicking wurin template ɗin nan. In ka yi clicking wurin template, sai ka zo ka yi searching, ka yi clicking wurin mobile videos. Ka yi clicking mobile video, sai ka yi searching products ads kawai. In kai searching product ads, sai ka je go. Automatically zai kawo ma products da yawa, templates na product da advertisement haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan duk wayannan advertisement ne. So abin da nake so ku fahimta a wurin Canva ɗin nan shine duk wanda kaga an sa wannan abun, irin wannan abun haka, kaga an sa shi, to premium ne. In baka amfani da premium nasu, kan ma kai clicking, dan sai ka biya kuɗi kamin ka yi amfani da template ɗin. But duk sauran zaka yi amfani da su for free. So misali yanzu nan, kamar yadda kuke gani, kawai zaka duba ne ka ga wani template ne yafi dacewa da product da kake so ka yi advertising. So misali yanzu zan yi clicking wannan. Idan na clicking wannan, kamar yadda kuke gani, wannan da na yi clicking, gashi nan ya buɗe. So abin da zan yi kawai shine zan yi uploading ko kuma zan caccanza wa'innan images ɗin in mai da su image na product da nake so na yi promoting. Ina fatan kuna ganewa. So misali yanzun nan zan canza wannan text ɗin, na yi clicking nashi, zan ce misali, kai ma zaka san yadda zaka yi creating ads ɗin. So yanzu a taƙaice dai zaka san yadda zaka yi editing. Ban son bidiyon yayi tsawo, kawai zaka iya editing da kanka. Kawai in kai clicking, misali wannan yanzu, kamar yadda kuke gani, ga wannan shi ma new collaboration, new menene nan. Kar ku damu da duk wayannan, kawai zaka iya editing, bai da wani wahala. Kawai abin da zaka yi shine wannan kai clicking nashi, zaka je replace. In ka je replace, kamar yadda kuke gani, kawai zaka zaɓa image naka. Ka gani, ga ɗaya. Sai ka je second one ɗin nan, wannan second one ɗin misali, sai ka je shi ma replace, ka sa image cikin images da kai downloading. Third one, ka je replace. Haka zaka riƙa abin nan nasu product. In kuma kana ganin ba za ka iya video ads creation ɗin nan ba, ad product na video ɗin nan ba, za ka iya amfani da image kawai. Amma abin da yasa nake so na video ya fi sauƙi ne, kamar yadda kuke gani, video product ɗin kenan. Komai ya kamata ka canza duk wannan, ka yi replacing nasu, kawai ka yi creating ad product mai kyau. In ka gama creating ad product mai kyau, kawai ka yi downloading nashi. Kawai ka zo za ka je wurin download, kawai ka yi downloading. In ka gama downloading product ɗin, menene za ka yi next? Yanzu in ka gama downloading video ads ɗin nan, menene za ka yi next? Yanzu za mu ƙaddara cewa ka gama downloading video ɗin, ka yi creating video ɗin. Yanzu abin da kawai za ka yi shine ka tabbatar cewa ka yi creating video ads wanda zai making sense. Ka tsaya ka bada time naka ka yi creating video ads. Kuma abin da nake so ku fahimta nan shine ba wai product ɗaya kawai za ka iya promoting ba, za ka yi promoting as many as possible product. So kaga as many as possible ads za ka riƙa creating. So za ka yi creating video, za ka yi creating images, duk wanda kawai ka ga yayi. So abin da za ka yi in ka gama creating ads ɗin shine ka sa mai background sound ko makamancin haka, za ka iya yin wani abu kuma. Wato menene wannan? Shine ka yi creating short abin nan voice over ma video naka. Misali yanzu gashi nan, misali yanzu za ka yi amfani da wannan, ka je AI naka, misali DeepSeek ɗin nan, sai ka yi pasting nashi. In ka yi copying, ka ga mun ce menene? "Consider yourself an expert YouTube script writer," kaza kaza kaza. So write a script for a product for a 30-second YouTube with the hook engaging menene for the product. Wurin product name ɗin nan sai ka cire shi, ka sa product ɗin, ka cire shi, ka sa ka saka wannan sunan wannan product ɗin, sorry, sunan product ɗin nan. Misali yanzu wannan wurin product kawai ka cire shi, ina yake? Wurin product name ɗin nan ka cire shi, ka sa sunan product ɗin da kai copying, gashi nan, ka sa sunan shi as it is. Ok, sai ka ce also write menene menene, kawai sai ka tura ma abin nan, ka tura mai. To zai ma creating script ne, wato wanda za ka yi amfani da ma product ɗin. Ina fatan kuna ganewa. Zai ma creating script ɗin ne.
Bayan ya ma creating, kamar yadda kuke gani, ya yi min creating script ɗin. Ga script ɗin nan, daga nan wurin zuwa nan shine script ɗin, kamar yadda kuke gani. Yanzu kawai abin da za ka yi shine, ba lalle ne sai ka sa voice over ba, but za ka iya sa sound ma kawai a video ad ɗin da ka yi creating, but voice over na taimakawa sosai. As yana creating, yana ma reading, kawai ka yi recording screen naka, ka je ka yi merging nashi da video naka kawai, simple as that. So a taƙaice kawai ka yi creating video ad ɗin. Bayan ka yi creating video ad, me za ka yi next? Bayan ka yi creating video ad, za mu je next step, shine ka yi uploading video ɗin zuwa WhatsApp naka, zuwa TikTok, zuwa Facebook, duk wani social media naka. So bayan ka tabbatar ads naka is eye catchy, ina fatan kun gane, ad naka is eye catchy, kawai abin da za ka yi shine za ka je ka yi uploading nashi a YouTube ko Facebook ko TikTok naka ko Instagram ko WhatsApp group naka ko makamancin haka. So that is another way to market your product. So ba idan kana so ka yi uploading nashi, kar ku manta, wannan is very very important, shine adding link naka. Za ka yi adding link naka. Ta ina za ka samu product link? Mun riga mun copying product link ai, haka ne? Bari mu gani. Wannan shine product link. In ka yi clicking wurin share item ɗin nan, sai ka yi copying link ɗin. To link ɗin ne za ka saka a ƙarƙashin video ɗin da ka yi creating ko kuma image da ka yi creating. In image ka yi creating, misali yanzu bari in baku misali, kamar zan yi posting a Facebook. Kawai zan zo wurin AI ne. In na zo wurin AI, in zan yi posting ko a Facebook ko Instagram, tunda yanzu mun riga mun samu na YouTube ai, mun samu na YouTube. Misali zan yi posting a YouTube, kawai zan zo, gashi nan ya riga ya bamu script ɗin. In zan yi posting a YouTube, ga video description ɗin nan, kun gani, daga nan shi zan yi copying in saka, sai in haɗa in sa abin nan ɗina, in sa link ɗina a nan wurin inda mutum zai clicking ya je siya product ɗin. Ina fatan kun gane. So yanzu to ta ya zan sa? Maybe zan yi posting image ne a TikTok ko image ne a Facebook, zan je wurin AI ne kuma in ce provide me, misali nake baku, amma za ku yi amfani da kowane prompt, provide me with a short eye catching description, ko kuma in ce eye catching description for my Facebook, maybe Facebook post, misali for my Facebook post. Ina fata kun gane. I want to post my affiliate link, post my affiliate link. Ina fatan kuna gane, misali nake bayarwa, ba za ka yi amfani da kowane prompt ka gani ka ga dama of these products. Product, sai ka sa sunan product ɗin, of this product, sai ka sa sunan product ɗin da kai kake so ka yi posting, kake so ka yi abin nan nashi. Bari in gani. Give me something that will make people want to buy the product. Sai ka tura mai wannan. Kawai na yi shi ne sharp sharp, ban tsaya na yi tunanin komai ba, kawai ina baku misali ne da za ku yi amfani da AI ya baku short description. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga, kaga very simple. Stop wasting money on expensive teeth whitening. Yanzu kawai zan yi copying nashi ne yadda kuke gani. Zan je Facebook ɗina misali. In na je Facebook, kamar zan yi posting, zan yi copy nashi in pasting yadda kuke gani. Stop wasting your time. Zan ciccire wa'annan star stars ɗin nan, dan da zarar an ga star stars ɗin nan, san cewa AI ne ma generating. So duk stars ɗin nan zaka ciccire su, ka ciccire duk star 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 ɗin nan. So kun gani, deep menene menene, stop wasting, say goodbye to yellow teeth, this $2 teeth whitening powder works instantly. So sai ka saka link naka, sai ka sa link na product ɗin, product link wannan da kai copying ɗin nan, wannan da kai copying product link ɗin da kai copying ɗazu, kawai zaka abin nan nashi, zaka saka na misali product link ɗin kenan. Sorry, wannan product link ɗin misali shine link na product da kake so ka sai zaka sa, aka sa nan, sai ka ce buy it now, buy it now on Temu. Misali, buy it now on Temu. Kawai in ka sa yanzu kuma in ka zo ƙasan nan, sai ka je kuma ka sake saka link ɗin kuma, buy it now on Temu. Kun gani? Sai ka sake ka irin zaka sa shi link ɗin kamar sau biyu.
Yawwa, kun ga nan wurin kuma sai ka sake saka link ɗin kuma. Ina fatan kun gane. Sai "Buy it now on Temu", link na product ɗin. Bayan ka yi wannan, sai ka zaɓa teeth whitening, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka yi zaɓen image, za ka yi zaɓen image. Ka zo nan wurin ka zaɓa image na teeth whitening ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Maybe wannan, sai ka ƙara wani kuma, maybe wannan, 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 maybe da wayannan sun isa. Kamar yadda kuke gani, ga su nan. Kamar yadda kuke gani, ga shi haka. Sai ka je wurin next. Wato in ka je wurin next, sai ka yi posting. Za ka iya selecting groups wanda ka san cewa ba za a yi banning post naka ba, ka yi sharing. Haka za ka yi a Instagram, haka za ka yi maybe in TikTok ne, video za ka yi posting, wannan ad da ka yi creating sai ka yi posting nashi. Ina fatan kuna gane. So this is the way ake amfani da ake samun kuɗi a affiliate marketing. So one thing with affiliate marketing is kar ka yi expecting cewa yau ka fara gobe ka samu in baka da audience. Amma in kana da audience, wannan abu ne mai sauƙi. But in baka da audience, ka fara yau gobe ka samu is not as possible as easy as mutane suke tunani. Ina fatan kuna ganewa. So the only thing you do is za ka yi posting a social media naka, za ka yi posting a YouTube. Bari in baku trick na farko. Trick ɗin nan ko shine video ad ya fi samu ya an fi samu buyers daga video ad. Kuma abin da sa na ce haka shine in ka yi posting short videos, 30 second video a YouTube, YouTube za su yi pushing video naka, za ga tura wannan sun siya, wannan ya siya, wannan ya siya. Ba lalle ne sai ɗan Najeriya ma ya siya ba. Ni ka gan ina affiliate program, bana targeting 'yan Najeriya. So na farko, 'yan Najeriya za su ce maka abu scam ne, ko za su ce wani, ko za ga suna mutum zai je ba zai ma siya ba, kawai zai ɓata ma lokaci. So na fi targeting turawan nan. Ko za ka yi posting nashi, ka sa hashtag na irin US, UK, irin makamancin haka dai. Za a ga turawan nan sun ga post naka, sun yi clicking link, sun je sun siya, ka samu commission naka. So haka ake affiliate program. Duk wanda zai ce ma wani za ka yi affiliate program wai ka biya kuɗi, ba wani maganan biyan kuɗi. Wannan method ɗin ne ake amfani da ka yi creating ads video, ka yi creating ads images wanda za ka yi posting a irin su Facebook. Haka abun yake. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan yanda ake wannan affiliate marketing ɗin, yanda na bi na samu wa'annan commissions ɗin kenan. So duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon, ya yi ƙoƙari ya mana like, ka yi subscribing. In kana da wani question, abin da baka gane ba, ka yi mana dropping. In kuma kana so a koya ma step by step yanda za ka yi video editing na ad, ba wai yanda na yi sharp sharp ɗin ban yi step by step yanda zan yi video editing, ku yi dropping a comment section. Yawan comments ɗin zai sa ni, zai motivating ɗina in yi ƙoƙarin yin creating a video ɗin, ba da time na creating A to Z yanda za ka yi video ad na kowane irin product ka riƙa sharing. So Temu ana samun kuɗi a affiliate nasu, a taƙaice kenan. So duk wanda kuma ya ga ba zai iya wannan affiliate ɗin ba, za ka iya inviting mutane. The more ka inviting mutane, in sun yi affiliate program, duk commission kana samun commission naka. Sannan kuma in ka registration, ka san cewa za a baka 75. So yanda affiliate program ɗin yake kenan. Duk wanda ya ji daɗin wannan video, ya tabbatar ya mana like, ya yi sharing, ya yi commenting yana da wani issue. Ina gani shine kenan ko. So that is that about. Kun ga mun bi steps ɗin from step 1 to step 9. So yanda ake affiliate program na Temu ɗin kenan. Kar ku manta ku mana liking, ku tabbatar kun subscribe in ba ku yi subscribing ba, abu ne mai sauƙi. Assalamu alaikum.